Manya-manyan labarai da suke fitowa daga jamhuriyar Nijar da cewa Nijar ɗin na ci gaba ƙwarai da gaske. Da dama daga cikin masu suka ko kuma wato ƙoƙarin daƙile ci gaban da jamhuriyar Nijar ke da shi, za a iya cewa wasu mutane ne wanda ba sa ƙaunar ci gaban al'umma ta jamhuriyar Nijar. Yanzu haka dai a wannan sati muhimman abubuwa na ci gaba da kasancewa jamhuriyar ta Nijar daidai gabar da wato sojoji ko kuma a ce shugaban rundunar sojin Janar Tani Abdurrahmani ke ci gaba da ziyarce-ziyarcen ƙasashen wato Burkina Faso, Mali, wanda ana ganin cewa ana zuwa wannan ziyara ne domin haɗin gwiwa na musamman. Akwai wasu batutuwa masu matuƙar amfani da suka faru a wannan sati. Na farko dai batun wato Nijar za ta buga kuɗaɗenta kamar yadda muke kawo muku rahoto, wanda labari ne wanda ya ɗau hankalin duniya ƙwarai da gaske. Sai dai ana ganin cewa wato ƙasar Faransa na ƙoƙarin daƙile wancan yunƙuri na jamhuriyar Nijar na yunƙurin wato buga kuɗaɗen kanta. Duk da yake dai an raba mu'amala ko kuma an raba jiha, yanzu haka za a iya cewa Faransa ba ta da ƙarfi ko kuma wani tasiri a jamhuriyar Nijar. Daidai gabar da ake ganin cewa sojojin Faransa ma yanzu haka 'yan tsiraru ne suka rage wato a jamhuriyar ta Nijar. Yanzu haka akwai batun haɗa wato wani jirgi mai suna ES wato Airline wanda zai tabbatar da cewa tsakanin Burkina Faso da Mali da ita jamhuriyar Nijar ɗin za a yi haɗin gwiwa domin fara sufuri na wannan jirgi a jamhuriyar Nijar wanda zai dinga ɗaukar 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashen duniya. Kuma za a yarje ma wannan jirgi zai dinga tashi da sauka a jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin sharhinmu na labaran yammacin yau, wanda kuma a yau za mu tattauna ne dangane da abubuwan ci gaba da ke zo ma jamhuriyar Nijar. Akwai dai masu suka da kuma ganin cewa jamhuriyar Nijar ɗin wato bata kai ƙarfin da za ta iya haɗa waɗannan muhimman abubuwa ba a daidai lokaci guda. Musamman ma ana ganin cewa sufuri da sauran abubuwa da 'yan kasuwa za su dinga amfana a ƙarƙashin wato wannan tsari da wato Nijar ɗin take ciki yanzu haka, ko kuma a ce a gaɓar da take fama da fuskantar wato ƙalubale irin na takunkumi tun bayan da ƙungiyar ECOWAS dai ta ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumi take ci gaba da fuskantar wasu al'amura. Sai dai kuma bisa jajircewa da kuma taimakon 'yan ƙasa da yadda al'ummar ƙasa ke ba wa sojojin na Nijar gudunmuwa ta goyon baya, wanda an yi ittifaƙin cewa yanzu haka goyon bayan da sojojin na Nijar ke samu kaso 90 cikin 100 talakawan Nijar ɗin ne suka ce sun ji sun gani kuma suke goya musu baya. Duk da yake dai akwai kaso 10 ko kuma zuwa 15 na al'ummar Nijar ɗin masu ganin cewa sojojin wato sun daƙile ci gaban jamhuriyar Nijar ta hanyar kifar da mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai kuma wanda suka ga jiya suka ga yau, malamai da kuma sarakuna a Nijar ɗin suna ci gaba da yaba ma jamhuriyar ko kuma a sojojin na Nijar. A kwana-kwanan nan ma shekaran jiya za a iya cewa an daƙile wata zanga-zanga da ke nuni cewa dole a saki Bazoum wanda magoya bayan Muhammad Bazoum ɗin suka shirya, inda mahukunta sarakunan gargajiya da sauran masu faɗa a ji wato hukumomi suka tabbatar da dakatar da waccan zanga-zanga. A tunaninsu dai waccan zanga-zanga na iya wato haddasa fitina wadda za ta iya kawo al'umma ko kuma talakawa su tagayyara. Wannan shine hujja da ya sa aka hana waccan zanga-zangar magoya bayan Bazoum.